إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, wanda yau mun kai azumi 13 ko? 12 kai, muna daren 13, muna daren 13, mun kai azumi 12 ga watan Ramadana shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya daidai da 22 ga watan uku shekara ta 2024 na Saniya. Da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu tashi a sabuwar sura, ita ce suratu Ali Imran, da izinin Allah subhanahu wata'ala. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu abinda muka karanta na daidai a wancan sura, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, kuma Allah ya datar da mu a wannan sabon sura da za mu shiga. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Na'am. Yau karatun 'yan musabaka kuma aka yi wannan. Allah ya shirya. To, alhamdulillah, wannan sabuwar sura kenan, suratu Ali Imran. Allah subhanahu wataala ya fara kamar yadda ya fara da wasu surori da alif lam mim, kamar Bakara da muka kammala, ga wannan alif lam mim, ga wasu surori alif lam mim, da alif lam mim sad, da alif lam ra, da haka ga sunan da yawa. Menene ma'anar alif lam mim? Mun gabatar da jawabi a baya in ba a manta ba, cewa a suratul Baqara, karatunmu na farko a sura, cewa maganganun malamai akan wannan kalma ɗin, wanda malamai suka yi bayani, wasu suka ce kamar yadda muka fi sani, Allah ne ya san me yake nufi, shine da dama abin da ake faɗi, wanda wasu malaman kuma suka fassara da waɗannan kalmomin. Wasu ce alif abin da ake nufi misali Allahu, lamun misali al-Latif, mimun al-Mannan, an gane? Wasu kuma su ce a'a, ba haka ba ne, mu'jiza ce ta Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala yake tahaddi. Mun san me tahaddi? Shine in ka isa kai kaza. Shine yake wa kafirai cewa wannan Qur'anin da kuka rena kuke cewa ƙarya ne.
Muke cewa magana ce ta boka ya tawaye. To ai abin da aka haɗa shi da shi harafai ne kawai, alif lam mim sad, can ma kaf ha ya ain sad da sad da haka kalmomin nan zaka su ne ai alphabet na larabci ko? To tunda haka ne waɗannan harafan ba masu ala ba ne, kuma ku haɗa naku a gwada da na Allah, sai ga wanne ne daidai, wanne ne fi hikima. Kaga kama ana cewa in kun isa, kuma har yau ba wanda ya bugi ƙirji, duk ma wanda ya buga wanda aka samu a baya suka yi wanda na ji zai ce kai kai da Allah da ya zamana. Ba an yi suratul fil ba, aka ce Musailamatul Kazzab ya karanta alfil wa malfil, shi ma wai an masa wahayi suratul fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ta annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ce an masa tasa. Menene alfilu? Giwa. Wa malfilu, mecece giwa? Wai tana da abin nan ya da siffanta haƙwara manya, tana da jiki ƙato, tana wannan me hikima a ciki? Shi yasa wani cikin mutanen sai ta kai dakata, na san kai makaryaci ne, kuma kai ma ka san kai makaryaci ne. Ya ce amma duk da haka dai zan bi ka, saboda ce annabi ko na ƙarya ne cikin ƙabilan mu ya zo, ai ya fi a ce na wata ƙabilar. An gane ko? To saboda haka malamai sun fassara ba ba su fassara ba, a koma inda muka yi ishara karatunmu na farko cikin suratul Baqara, za a ga bayanai masu yawa. Ibnu Kathir Allah ya gafarta masa ya ce ita wannan aya, wannan sura kai, tun da farkonta zuwa aya ta 83 sun sauka ne akan waftu Najran, wasu baƙi na garin Najran da suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 9 bayan hijira. Saura shekara nawa Annabi ya bar duniya? Ɗaya. An gane? Tunda ya shekara 40 kamun annabta, shekara 13 bayan annabta a Maka, shekara 10 a ina? A Madina, shekaru nawa kenan? 63. Haka Allah ya karɓi rayuwarsa. To a shekara ta 9 waɗannan baƙi suka zo daga garin Najran. Malam ya ce kamar yadda zai zo a bayanin su filla-filla a aya ta al-mubahala. Mun san me mubahala? Mubahala shine akan wani abu na addini. An gane? Na addini. Duk da ana yi na duniya, amma mu ce na addini. Wani ya zo ɗan haƙiƙa, ya zo ya ce yana kan gaskiya, ka ce ƙarya kake, Ahlus sunna ne akan gaskiya. Ba dan izala ba ban nake nufi ba, ku kiyaye. Ahlus sunna ne akan gaskiya. Ya ce ƙarya ne, ya ce to zo mu yi mubahala. Shine sai ai mubahala. Ya Allah, in ni ne akan gaskiya, Allah ka tabbatar da ni. In ba ni ne akan gaskiya ba, sai mutum ya ce Allah ya roƙa kansa la'anta Allah da fushi na Allah kaza kaza, shi ma ya aikata ka. Wanda Ibn Hajar ya ambaci wani ya ce sun yi mubahala da shi akan al'amura na ‘yan haƙiƙa sufaye, ya ce kwana 3 Allah ya kashe shi. Ita mubahala nan da nan, ba mamaki kwana ka wuce uku, ba mu ce uku ba, a'a za ka iya hauka cewa wataƙil ka fita mota ce kwatsa-kwatsa da kai kuma ranka yi tafiya, ƙarshen bala'i ka shaci kai ta fatan ba wai yaushe zan mutu, mutuwar ba za ta zo ba. A haka sai ka ji jiki kamun ka wuce. Da haka almuhim dai mu da karatunmu, ya ce bayani zai zo a can wajen. Ya ce lallai hakika Allah an ambaci kai falala wannan sura tare da suratu al-Baqara a baya kenan. Ya ce malamai masu tafsiri sun samu saɓani akan waɗannan harafan wanda muka bayani ko a baya, cewa wasu sun ce Allah ne ya san ilimin wannan, wanda Imam Al-Qurtubi ya ambace shi, Daga wai Abubakar da Umar da Usman da Ali da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare su. Amir Sha'bi da Sufyan al-Thawri da Rabi' dan Khaytham su ma sun faɗa haka, wanda Ibn Abi Hatim ya zaɓa haka. Daga cikin su mala ya ce kamar yadda muka faɗa da wanda ya fassara waɗannan kalmomin, sai dai an samu saɓani wajen yaya ma'anarsu yake. Aka rawaito daga Abdurrahman dan Zaid dan Aslam ya ce inna ma hiya asma'u suwar, sunaye ne na surori, kamar yadda za mu ji suratul sajada ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a yana karanta alif lam mim tanzil as-sajada. An gane? Alif haka zaka gani a hadisai ko alif lam mim tanzil, sai a ce as-sajada, saboda alif lam mim suna da yawa. Sai a ce wa hal ata alal insan, al insan manufa waɗannan alif lam mim zalikal kitab baqara kenan. Alif lam mim Allahu la ilaha illahu ina kenan? Al-iman. Alif lam mim tanzil sai ce me? As-sajada. Haka wasu malamai suka faɗa, sunaye ne na me? Na wasu surori na alqur'ani mai girma. Haka aka rawaito daga Az-Zamakhshari a tafsirinsa, dole haka yato Ibn Kathir ne, an gane? Wanda waye Zamakhshari? Az-Zamakhshari wani tikeken malamin tafsiri ne, amma tikeken dan bid'a, ba mu'tazili ne. In baka da ilimi an hana ka karanta littafinsa, saboda da waye zai shiga ma da mu'tazilancinsa. Na baka misali, yake cewa da ya zo magana akan aljanna, ya ce mafi girman ni'ima da bawa zai samu a ranar alkiyama shine shiga aljanna. Kaga nan ba kowa ne daga cikinmu zai gano me yake so ya kore ba. Me yake so ya kore? Ganin Allah. Kaga ana faɗa zaka Allahu akbar, kai ba ka yadda. Nan ko ba shi ne mafi girman ni'ima ba. Mafi girman ni'ima shi ta ce me? Ganin Allah. Ya fi aljannan ma gaba ɗaya. To irin wannan da wayo da wayo zai dinga, sai kai ma ka zo ka ta karkare wai kai Ahlus sunna, in Allah ya shigar da kai aljanna ranar alkiyama shikenan ba wata ni'ima da zaka samu ta da wannan kaza, kai ta bayani. Nan ka kai ma ya sanya ka kana kore cewa ba za a ga Allah ba, shine manufa. Shi haka wannan ita ce aqidarsa. Allah ya ce mana baki ɗaya. Na'am, ya ambata cewa wa alai itbaqul akthar, ya ce da dama daga cikin malamai sun tafi akan haka cewa sunaye ne na me? Na surori. Yace wa nuqila an Sibuya, Sibawaihi kenan ko? An rawaito daga babban malamin larabci Sibawaihi annahu nassun alaihi, cewa wannan haka ne da akwai nassi aka haka, ko annahu nassu alaihi, ya nassanta haka, wa ya'tadidu lihada, yana ƙarfafa wannan magana sai ka hadisin da muka kawo na Bukhari da Muslim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kawo fi salati subhi, ya kasance yana karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta a sallar asuba yawmul jumu'ati, ranar juma'a. Me yake karantawa? Alif lam mim as-sajada, kamar yadda muka faɗa. Wa hal ata 'ala al-insan, sai ya ce alif lam mim as-sajada ko suratul sajada kenan ko tanzil. Na'am, ya ce Sufyan al-Thawri shi ma ya rawaito daga Ibn Abi Najih daga Mujahid ya ce alif lam mim wa hamim wa alif lam mim sad wa sad fawatihun, ya ce wasu ababen budewa ne iftataha Allah biha alquran, wanda Allah ya buɗe alqur'ani da su. An gane? Ya buɗe alqur'ani da su. Yace haka nan wani sai ya faɗa. Duk wannan jawaban mun yi sa a baya, wannan dai mun dan kawo kaɗan ne, bai dace kuma mu sake ɗora ba tunda mun yi a wancan wajen abin da zai wadatar. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mai buƙatar ƙarin bayani sai ya koma can. Na'am, Allah ya ce alif lam mim, sai ce Allahu la ilaha illahu. Ya ce baya ce alif lam mim, mun gabatar da jawabai, sai Allah ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah ba abun bauta bisa cancanta sai shi kadai. Alhayyul qayyum shine alhayyu rayayye, rayuwar da ba ta karewa. Alqayyum tsayayye wanda ya tsaya wa kansa, ya tsaya waninsa, ba abin da ke fin ƙarfinsa. Kana neman mai tsaya ma wane ne? Allah. Kai wa ya tsaya ma? Zan ga wa ya tsaya ma a garin nan? Ai ni ba wanda, Allah ne ya tsaya mu. Kowa ya kafaɗa sai kaga jikinsa ya sanyi. Ai yau kowa ya tsaya ma a garin, wallahi sai na ma raji, sai na wa ya tsaya ma? Allah. Sai ka ji ya shiru. To ni ma shi ya tsaya mu. Kaga ya sha kwala kira ko? To da haka Allah shine ya tsaya wa kansa, ya tsaya wa nasa, domin cikarsa. Shi yasa rayuwarsa ba ta karewa, domin cikarsa ya kasance tsayayye ne a karan kansa kuma ya tsaya wa nasa. Ibnu Kasir Allah ya gafarta masa ya ce mun ambaci hadisi wanda ya tabbata akan sunayen Allah al-A'zam, mafiya girma. Yace a ayoyin nan guda biyu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, da kuma alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wancan ina kenan? Wancan ayatul kursi, da nan Bakara kenan ko? Wannan kuma Ali Imran. To al-hayyu al-qayyum sunan Allah ne. Shi yasa ba addu'a nan da muke tana da daɗi, mu ci gaba da yi. An zo Allah ya gafarta maka, ce amin ya hayyu ya qayyum. Kai tawassuli ne da sunan Allah mafiya girma wanda Allah yake ji da su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya ce Allah yana da sunaye wanda in an roƙe shi da su yake amsawa. To cikin sunayen da akwai waɗannan sunayen. Malam ya ce mun yi bayani a wajen tafsirin ayatul kursi, jawabi ya gabata a can. An gane? Na'am. Sai Allah ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah ba abin bautawa bisa cancanta sai shi kadai. Alhayyu rayayye ne, rayuwar da ba ta karewa. Alqayyumu shine wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen da baya mutuwa. Alqayyumu tsayayye wanda Allah subhanahu wataala ya tsaya wa kansa, sannan ya tsaya wa nansa, ba mai rinjaye a kansa saboda cikarsa da girmansa subhanahu wataala. Allah ya ce nazzala alaykal kitaba, shine dai wanda ya saukan ma da littafi bil haqqi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin siffarsa yana gazgata littattafan da suka gabace shi. Shi yasa ya ce wa anzala tawrata wal injil, ya saukar da me? At-taura da injila. Ibn Kathir ya ce fadan Allah nazzala alaykal kitaba bil haqqi, Allah ne saukan ma da littafi da gaskiya. Ya ce nazzala alaykal qur'ana ya Muhammad, Allah ne saukan ma da alqur'ani ya kai Muhammad bil haqqi da gaskiya, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Allah ce da gaskiya muka saukar da shi, shi ma kuma da gaskiya ya sauka. Ai la shakka fi, babu shakka a kansa, wala raib, babu kokonto. Bal huwa munazzalun min indillah, kai shi alqur'ani saukakke ne daga wajen Allah azza wa jalla mai girma ɗaukaka. Anzalahu bi ilmi, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya ko Allah ya saukar da shi da iliminsa, ya ce wal mala'ikati yashhaduna, mala'iku ma suna shaida. Sai Allah ce kai wa kafa billahi shaida. Ai shaida Allah ba ta wadatar, mala'iku su shaida ko kada su, in Allah ya shaida ai an gama magana. An gane ko? Da haka wannan littafin gaskiya ne, Allah yana shaida ingancinsa, mala'iku ma suna shaida ingancinsa, muminai ma haka. Yace wa qawlu, fadan Allah musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gazgata littattafan da suka gabace shi, ai min al-kutubil munazzala, daga cikin littattafan da suka gabata, qablahu min as-sama, kafin shi daga sama, wanda suka sauka daga sama, ala ibadillahi al-anbiya, gabayin Allah annabawa. Fahiya tusaddiquhu, shi wannan alqur'anin Yana gazgata su bima akhbarat bi, da abin da me a wancan littattafan aka ba da labari. Wa bushira, ya ce me, wa bushirat fi qadimiz zaman, wanda aka yi bishara da su a lokuta wanda suka gabata. Wa huwa yusaddiqa, shi ma yana gazgata wayancan littattafan suna siffanta alqur'ani, haka nan shi ma alqur'ani da ya zo ya siffanta su. Shi yasa za ga Allah ya baka misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da misalin sahabbansa, ya ce zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injil. Ko kaga har siffofin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da akwai ina a at-taura da injila. To littattafan da Allah ya saukar a baya sai dai ka kiwi, amma kana ganin siffofin sahabbai ka sani. Ka tuna abin da muka kawo lokacin da aka buɗe Palestine, Baitul Maqdis. Wannan masallacin an buɗe, ana sai da an ci galaba a kansu, suka ce amma ba za su ba da mukulli ba. Akai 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 suka ce ba za su bayar ba. To sun yadda an ci galaba da za a iya karɓa ta ƙarfi. Ta aka tura Amirul Mu'minin Umar, aka gaya mai, ya ce ku bar su, ga nan zuwa. Ya to tun daga Madina ya zo hannan, yana zuwa suna ganin sa kafin ma ya zauna suka ce gashi. A ba za ku ce ba za ku ba? Ce eh, suka ce eh, ai a littafin mu an gaya mana da lokacin da za a zo a ci yaƙi, a zo a ƙwace wannan ɗaki na Allah. Siffar waɗanda za su karɓi wannan littafin ban ga ɗaya daga cikin su nan ba, amma kana zuwa na tabbatar kai ne, shi yasa na miƙa ma ɗan mukulli. Kaga kenan sun san me, sun san siffofinsu. Allah ya ce wa anzala Taurata, Allah ne ya saukar da at-taura, ai ala Musa ibn Imran, ga Annabi Musa dan Imran alayhi salam, wal injil, da injila, ai ala Isa ibn Maryam, ai Allah ya saukar da injila ga annabi Isa dan Maryam. Min qabli hudan linnasi, wani fa min qabli hadha alquran, kafin wani alqur'ani ya sauka, Allah ya saukar da wa'ancan littattafan wanda su ma suka kasance hudan linnas, shari'a ce ga mutane, ai fi zamani ma a lokacin su, a zamanin su a taura duk wanda ya binta dan wuta ne, injila duk wanda ya bin dan wuta ne. Amma yayin da alqur'ani ya sauka, wancan koda gaskiya ne bin su wajibi ne a wancan lokacin, zuwan alqur'ani ya shafe waɗannan littattafan. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da Annabi Musa yana da rai ba zai taɓa rabota ba sai ya bi ni. Annabi Musa ma sai ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi Isa lokacin da zai sauka a nan gaba, yana sauka shi ma Qur'ani zai bi. Shi yasa suke cewa mafi alkhairin wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi Isa. Shi yana cikin manyan sahabbai na annabi, ya fi kowa daraja, tunda Allah da ya ɗaukaka shi ya ba shi daraja guda biyu. Na ɗaya ya kasance me? Ya kasance annabi na Allah. Sannan na biyu Allah ya sanya shi kuma mabiyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga daraja biyu da annaba da dama sun yi burin su samu wannan daraja, Allah bai ba su ba. Da haka Allah ya ce min qabli hudan linnas, kafin sauka alqur'ani a taura da injila shari'a ce ga mutane. Wa anzala alfurqan, sai Allah ya saukar da alfurqan. Menene alfurqan? Allah wa huwa alfariq bayna al-huda wad dalal. Alqur'ani kenan, wanda siffarsa shine mai rarrabe tsakanin shari'a da bata, wal haqq wal batil, yana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, wal ghayyi war rashad, yana bambance tsakanin zalunci da shari'a. Yace bima yadhkuruhu Allah ta'ala min al-hujaji wal bayyinat, da me yake rarrabewa? Da abin da Allah yake ambata na hujjoji da dalilai, wad dalailu alwadihat, da dalilai a fili, wal barahin alqati'at, da dalilai wanda suka kasance yankaku, mai hankali ba zai iya karyata ba. Duk mai hankali bai dace a ce ya ƙi yadda da alƙur'ani ba, saboda mai ba zai yadda da shi ba? Ya ba da labarai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam an san iya yawansa, an san da suka yi mu'amala, amma ya zo da labaran abubuwa masu mamaki. Ya ba da labarin Ashabul Kahfi, wanda ana sun zo suna ba da labaran gawo, suna so su koyi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi labari. Gashi aka yi musu bayani filla filla. A Allah ce sai yaquluna salasatu rabi'un wa yaquluna wa yaquluna, za su ta su kaza ne kaza ne su kaza ne a su kaza. Allah ya yi bayani, Allah ya ba su da labarin kissa ta Annabi Yusuf doguwa. Allah ya ba da labarin kissoshi na annabawa wanda an faɗa za su ce kuma fa haka ne. Abin da zai tabbatar ma da haka, farkon hijira da aka yi an yi ne zuwa Habasha. Shi Najashi lokacin da ya kiran sahabbai dan ya tattauna da su, da ya ji bayanansu da musulunci da ya ce ba ku je ku ci gaba da ibadarku tunda kawo ƙararsa kai. Sai mutanen Makka suka ce ya kai wannan sarki, waɗannan mutanen fa sun kishi ga addininka, sun kishi sun ba addininmu, kuma suna faɗin mummunan magana akan Annabi Isa. Sai ce kai me kuke faɗa a kansa? Saboda kiristoci ne. Jafar ɗan Abdul Muttalib shine speaker a wajen. Ya ce Allah wa alam, ya ce bayan da zani gaskiya za mu faɗa ba kwane-kwane. Ya ce ya siffarsa take? Ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Kaso shi Ustaz ba abin da ya fi so ka ce bai ya hujjarsa, amma ka kai wala shi to shi da ka cuce shi, me hujjarka? Shi yasa wani da za a tattauna ci kai ba wa son hujjarka. Yanzu ka ce bai hujja ko babu abu a Qur'ani in dai ya ce zai magana an ka duba sai ka gani ka ji wata magana wai ko babu a Qur'ani ya gyara nasa kai zai gyara na gida ka ne. Sai ce kai ba dalili muke buƙata kawai a daina shi ne an gane shi ba kawai sai fara an tambaye shi hujja ya ce ka fa ya ayin sad zikru rahmat, ya kawo kisa Zakariya, ya shiga ta a Maryam da haihuwa Annabi Isa da bayaninsa inni Abdullah, ya kammala yana ɗago kai sai ta Najashi yana ta kuka, ya ce ya ishe ka haka, ya isa ka. Ya ce na rantse da Allah baka ƙara Annabi Isa daraja ba sama da wannan sandan. Manufa yanda yake haka kawai ka siffanta shi haka yake. Ya ce ku tashi ku tafi, ku mutanen kirki ne, ku je ku ci gaba da ibada ku. Kaga ta ya aka yi sani? Saboda yana bin littafin na asali, ya san siffar Annabi Isa ba dan Allah ba ne, ya san ba Allah ba ne, ya san haka siffarsa ba Allah ne. To su kuma mutanen Makka sun zo su ce ai suna cewa ma bawan Allah ne, suna faɗin magana mummuna, suka ce ba su ma faɗa mummuna shi ne wai a ce Annabi Isa bawan Allah ne. Sai zo ce wallahi a haka ne Najashi ya musulunta, amma ya ɓoye imaninsa, tunda ya sa ya kirawo a manya-manyan fasto da rabaran waye, ya sa aka kulle ƙofofi, ya ce zan mu ba ku wata shara, wannan mutumin da ya zo da wannan addinin fa da gaske yake, wallahi annabi ne, kuma mun san faɗa littafinsa da bayaninsa a cikin littafin mu yi imani da shi mu rabauta. Ya sa an kukulle ƙofa, sai suka tafi ƙarya kake, wai wai wallahi ba kai ba, kana zuwa sai ka tara ƙofa a kulle za ka fita. Sai ce da Allah ku dawo, ku dawo, ku da Allah dawo, so da wasa nake muku, so nake na gwada imanin ku ko yayi ƙarfi da addinin ku. A to yayi daidai, yayi daidai, tunda jarraba mana aka buɗe ƙofa kowa ya fita, sai shi ya musulunta a ɓoye, ya ki bayyana musuluncinsa, don ya bayyana za a sauke shi akan mulki. Kuma da ya mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah ina a Madina, ya ce ku tashi dan uwanku yau ya mutu, ku tashi ku yi masa sallah. Suka tashi suka yi masa me? Suka yi masa sallah. Shi Najashin radiyallahu ta'ala anhu. Na'am, ya ce mana dan haka a wannan siffa ta Alqur'ani kenan. Allah ya ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi, shine wanda ya so kan ma da littafi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, Wanda yake gazgata abin da ya gabace shi. Yace anzala al-furqan, kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da al-furqan. Shine me? Shine alqur'ani mai girma wanda yake bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, shine al-furqan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce me? Yace innal ladina kafaru bi ayatillah, kaga waɗanda suke ƙaryata ayoyi na Allah subhanahu wataala, to lahum azabun shadidun, suna da azaba mai raɗaɗi. A ina? Tun a duniya. Wanda zai kafirce zauna lafiya. Ka an gaya ma su Bush, su Clinton, su wannan shugaban ƙasar na yanzu na Amerika, da ɗaya mahaukacin na wanda ya sauka, da wane ne, an gama jin daɗin rayuwa suke, wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya gama bai san menene rayuwa mai daɗi ba. Rayuwa mai daɗi in ba musulunci ba ba a samunta. Su kansu yanzu za su gaya ma sun rasa kwanciyar hankali, kuma ba za su samu ba. Tun a duniya Allah zai walakanta mutum a zuciyarsa kafin ya je ranar lahira ya ɗanɗani babba azaba. Shi yasa Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi tun a nan duniya kafin ranar alƙiyama. A alƙiyama ma kuma su haɗu da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, zuntiqam, ma'abocin kamu. Kamun Allah, inna batsha rabbika la shadid. Allah ya ce kaga kamun Ubangijinka, Allah ya ce mai tsanani ne. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah ya ce haka nan kamun Ubangijinka yake idan ya kama alƙarya alhalan azzalima, ya ci kai, hakika kamun Allah fa la alimun, mai raɗaɗi ne, shadidun, mai tsanani. Amma duk da haka ba za ka tsorata ba. Inna fi zalika la aya. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce inna Allah la yakhfa.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah, hakika Allah, la yakhfa alaihi shay, ba abin da ke boyuwa a gare shi, fil ardi wala fis sama, a cikin ƙasa koko a cikin sama, ba abin da ke boyuwa ga Allah. Ibn Kathir ya ce yukhbiru ta'ala annahu bi ilmi annahu ya'lamu ghaiba samawati wal ard. Allah na ba da labari cewa hakika shi shine san abin da ya koyi a sammai da ƙasai. Wala yakhfa alaihi shay'un min zalika, babu wani abin da ke boyuwa a gare shi daga cikin waɗannan ababa, a sammai ko a ƙasai, ƙarya ne, ba abin da ya boyu ga Allah subhanahu wataala. Sai ce huwa allazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Allah shine wannan wanda yusawwirukum fil arham, ay yakhluqukum kama yasha, yake halitta ku fil arham a cikin mahaifa, kaifa yasha, ay yakhluqukum kama yasha, yana halatta ku kamar yadda yaso, fil arhami a cikin mai mahaifa, min zakarin wa unta, namiji ne ko mace, ko mata maza ne ma ko wane, ya ce wa hasanin wa qabih, da kyakkyawa da mummuna, wa shaqiyin wa sa'id, da dan wuta da dan aljanna. La ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta sai shi, al-azizu shine mabuwayi wanda yafi kowa ƙarfi, al-hakimu mai hikima. Ka kula, me yasa Allah ya kawo sunansa guda biyun nan, al-aziz, al-hakim? Mafi yawanci ka kula, in an kawo wannan sunan, ababe guda biyu a wajen ake buƙata. Na ɗaya al-aziz, izza, ana buƙatar ƙarfi.
Na biyu ana neman hikima wajen halitta da za a yi. To wanda zai yi halittar nan ya zama abin ba zai yi halitta abin da zai zo ya fi ƙarfinsa ba, kuma sai ya samu mai ƙarfin yin wannan aikin da zai yi. Yanzu za ka zace Allah Aminu Kano ba su da kayan aikin yin kaza, ya fi ƙarfinsu kenan ko? Sai dai a rubuta sai ka tafi can ABU, ka tafi shika, sai dai ka je can a yi aikin, ko a tura ka Turai ko Egypt ko ina ne, a ce ai anan ba za a iya wannan aikin ba, saboda me? Ba su da kayan aiki. To Allah al-Aziz ne, halittar da yayi bisa hikima, bisa izzar sa yayi, sannan al-Hakim yayi halitta a cikin mahaifa yanda ya so, kamar yadda Allah ya ba mu labari, Allah ne ya halicce ku daga digon mani, sannan ya zama wajen jini, sannan ya dawo tsoka, sannan ya ce me? Na'am, ya ce sun ma'an sha'ana wa khalqan akhar, sannan muka sanya shi wata halitta ta daban. Haka Allah ya sai ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Da haka Allah ya yi bukansa. Fa nan ma kaga an samu abu guda biyu, da al-aziz wanda izzarsa ce ta sanya ya halitta, da al-hakim hikima ce a cikin halittar tasa. Kamar yadda na sha ba da labari, ka kalle mu nan, ka kalle in gida ɗaya ma su 10, kowa ka barsa daban. Wannan Allah ya shi mai kuɗi, wancan mai ilimi, wancan talaka, wancan to ba kuɗin ba talauci, wancan ba jahili ba ba malami ba, wancan haka, wancan kyakkyawan gidan, wancan mummunan gidan. Haka za ka yi ta ganin abubuwa yadda Allah ya bisa hikimarsa, bisa tsarinsa subhanahu wataala. Shi yasa in wani ya laifi ana zuwa za su kai wannan a ba shi kaninsa ne ai, wannan ai wane ne. Duk duniya sai Allah ya raba, ya bambanta halittu wanda suka zo ɗaya su kusan ɗaya, su kansu in ka gane su za ka iya bambanta wancan da wancan. Sai ga wani lokacin Hassan da Hussaini sai ga kamar su ɗaya, amma sai Allah ya bambance ko ta wajen magana, ko ta wajen sauran fushi, ko ta wajen tafiya, ko ta wajen gashi, ko a kunne, ko wane ne, sai kaga da akwai bambanci. Ko sun sa kaya iri ɗaya. Kada in ka ce Hassan duk kowa zai juyo ya ce na'am, dan su yana ma gani. Husaini na'am, a dole da ka gani ka ce Hassan sai ce na'am, Husaini na'am. Wai waye wa Hassan ɗin waye Husaini? To dan haka Allah subhanahu wataala bisa hikimarsa yake komai. Shi yasa ce huwa allazi khalaqa, shine wanda ya halitta, wa huwa almustahiq lil ilahiyya, shi ya fi cancanta abota masa, wahdahu la sharika la, ba shi da abokin tarayya shi ɗaya. Walau izza, yana da izza allati la turam, wanda ba a kaiwa gare ta. Wal hikmatu, da hikima, yace wal ahkam, da hukunce hukunce. Yace wa hadhihi al aya, wannan ayar fiya ta'ridun, a ciki da akwai wani bayani a fakaice, ce bal tasrihun kai a fili ma, bi anna Isa, ta annabi Isa ibn Maryam, dan Maryam, yace abdun, bawa ne, makhluqun, wanda aka halicce shi, ba wai Allah bane. Yace kama khalaqa Allahu sa'iral bashar, kamar yadda Allah ya halicci gaba ɗaya mutane. La'anna Allah ta'ala sawwarahu fi rahimi, domin Allah shine ya suranta shi a cikin me mahaifa, wa khalaqahu kama yasha, ya halicce shi kamar yadda ya so. Fa kaifa yakunu ilahan kama za'amahu an-nasara, to ta zai zama abin bauta kamar yadda nasara suke rayawa? Ta yaya? Alhalan Allah ne me ya sawwara shi a cikin ina? Cikin mahaifa. To wanda aka sawwara a mahaifa ya zai zama abin bauta kuwa? Ya ce alaihim la'ainullah, a kansu la'antocin Allah su tabbata. La'anta jam'inta la'antoci, amma me jam'in la'anta?
La'anu ko la'antoci, eh, ko la'anoni, eh, al'adu ai na mutane na mai aikin, ita kuma kanta ba. Kaga mu Hausa muna da ɗan matsalar kalmomi, duk da ba za mu faɗa haka ba, ba mu je cikin Hausa ba. Sai ka je wajen 'yan Sokoto da 'yan Kebbi, 'yan Katsina, an rasa sai ka faɗa haka. Amma mu daman a Kano Hausa mu ta wayo da bo da turanci turanci da yarabanci yarabanci da kanuri kanuri da larabci larabci, ko da yare yana shiga mai yana shiga Hausa. Shine zaka jana a taruhu, a taruhu ai menene yarabanci ne. Kaga amma shi ba waje zai ƙauya da Hausa ne, sai ila ya zama Hausa, baka nemo naka ba. Na'am, ya ce duk da irin wannan kalmomin su ma a turanci su ma suna da ƙarancin kalmomi. Da za a turanci ba bambanci tsakanin tattasai da shi ba a taro nan babu. Kwanaki ina wani rubutu sai na zo ban ga bambanci ba, sai na samu wani profesa da ke tambayarsa me bambancinsa, ya ce min me kaga da yaji na ƙara mama, da yaji da attaru da tattasai duk sunansa fefe. So dole nau'i ne, wannan nau'i ne nasa, amma ba wai bambanci ba ne. Wannan duka ba da nau'i ne, kamar fari ko kamar irin daɗin nan yana da suna daban, haka nan a ce abin nan, amma duk gaba ɗaya sunansa gaba ɗaya nau'in duk sunansa fefe. Ya ce a da bambanci wa ya ce to ashe na ba shi aiki. Bayan la'asar na fito sai ce yawa malam na wannan suna ce masa wai menene fefe, menene fefe, ina ma mata wani wai mai dan zafi wa shi ne a taro. Na ce to shi kuma abin da ya dafa sai ce duk da kai sunansu ɗaya kawai. Na ce ni ma alhamdulillah yau na koyi profesa a turanci kenan. To irin waɗannan kalmomin ya rarraka da dama yadda larabci Allah ya bashi wannan abin kenan. Sai sa za ga abubuwa ɗan bambanci kaɗan sai ga sunansa daban. Ɗan bambanci kaɗan. Kamar yanzu mu a ce Allah'ib Allahu da Hausa din menene? Wasa. Amma an so kai ma ai ma wasan sai a ce Allah'ib, sai a ce wasa. Allahu sai a ce wargi. In ka zo ka ce bai wargi sai ce wasa. Ko ba ga a wannan larabci da akwai bambanci. Da akwai bambanci, wannan ba wancan ba ne. Duk da wannan ne yana shiga wancan amma ba ɗaya ba ne. Ina fata an gane. To duk irin waɗannan zaga mu a Hausa dole mu faɗa a haka. Na'am, ya ce wa qad taqallaba fil ahsha'i wa tanaqqala min halin ila halin kama qala ta'ala. Yace alhalin shi annabi Isa ya me ya shiga cikin ciki, ya kuma canza daga hali zuwa hali, daga gudan mani, daga kai wani hali zuwa wani hali, tun da lokaci guda Allah ya sa aka busa. Amma tare da haka baya nuna cewa kuma bai bi waɗannan matakan ba. Allah komai mai iko ne a wajensa. Kai wata 9 ita a lokacin guda, kuma a lokacin guda an Allah ya so sai duk wannan abin ya shiga, daga nan ya gudan jini, gudan tsoka, kawai ya zama mutum, sai naƙuda, sai an haife shi, sai ga ta daga tafiya kama ruwa ta dawo da yaro. Wannan abu ne na Allah. Wa ya taɓa ganin cikin? Babu. Sai kawai da aka ganta, anna laki haza? Qalat, sai ta ce, fa asharat ilai, sai ta ishara, gashi nan ku tambaye shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ya za suka ce kai, ya za magana da wanda yake cikin almahad, shine me tsumman jariya ko tsumman goyo ko na ɗaukan yaro da dai shine. Qala, shi sai fara magana, tunda ko yana na ba za ku tambaye ni ba, ni tsaya ne magana.
Inni Abdullah, farkon magana sa kenan. Ni bawan Allah ne, amma suka ce a ƙarya ne, kai dan Allah ne. Da fa sun ce kuma suna tuhumarta da zina, da sai magana da yayi magana sai suka da suka ce a ai ba wani ba zancen bawan Allah. Wannan ya fi ƙarfin bawan Allah. Ya wuce wannan daraja. Wai ji ba fulata ne an ce ya je maka sau ɗaya, sau biyu, sau uku. An ce annabi ya ce sai dai annabi ji annabi ji. To shi ma wannan haka suke gani. Da suna tuhuma, amma tun da yi magana fa ba zai yi a ce bawan Allah. Dan mu ma nan ai bayan Allah ne. Wa ya taɓa magana? To baka san Allah yana bambance, yana fifita wani akan wani ba. Sai ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce ya khluqukum, Allah ne yake halitta ku fi butuni ummahatikum, a cikin me jam'in ciki ne? To mu je ko a cikin cikin iyayenku, tunda babu da jam'in ba mu san shi ba. Khalqan, halitta, min ba'di khalqin, bayan wata halitta, fi zulumatin, a cikin duhu, salas, har guda uku. Haka Allah ya halitte ka. Me duhu guda uku? Na ɗaya ga duhun fata ciki, na biyu ga me? Ga duhu na mahaifa, ga abubuwan duhun abubuwan da suka kewaye shi mutum ɗan. An gane? Kaga ai duhun ya yi yawa ko? Haka Allah ya faɗa, ya ce Allah ya kadhalikumullahu rabbukum, wannan wanda yi wannan aikin shine Allah Ubangijinku. Lahul mulk, mulki nasa ne, la ilaha illahu, ba abun bauta bisa cancanta sai shi. Fa anna tusrafuna, yaya za a dinga juyar da ku? Manufa ba kwa gane, yaya ba za ku dinga gane in waɗannan jawabin na Allah Ubangijinku ba, subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ala wa alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Na'am.